Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya bayyana cewa aƙalla gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki guda 11 ne suke wa ɗan takararsu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar aiki. Daniel Bwala, kakakin kwamitin ne ya bayyana hakan a wata hira da jaridar Daily Independent a ranar Lahadi 1 ga watan Janairun shekarar 2023. Bwala ya kuma bayyana cewa zuwa Disambar shekarar 2022, sanatoci 37 da 'yan majalisar wakilai 15 a APC suna aiki domin ganin Atiku Abubakar ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Bwala ya faɗi hakan ne yayin da yake martani ga ikirarin Kashim Afegbua, jigon jam'iyyar APC mai mulki, da ya ce kimanin gwamnonin jam'iyyar guda uku na yi wa Atiku Abubakar na APC aiki. Afegbua, tsohon kwamishinan labarai na jihar Edo, ya yi zargin cewa yana da bayanan sirri cewa Atiku ya yi ganawar sirri da gwamnonin a ƙasar Dubai.